ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 5 ga watan Rabi'un al-Awwal, daren 6 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama. A inda muke sauraren karatun Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah ya dacar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? 255. Na'am, bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine wanda babu abin bautawa da gaskiya a bisa cancantarsa sai shi shi kadai, alhayyu rayayyen sarki, alqayyumu kuma tsayayye. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Mallakar abin da ke cikin sammai duka da abin da ke cikin ƙasai duka nashi ne Allah Maɗaukakin sarki. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne wanda ya isa ya zo gaban Allah Maɗaukakin sarki don neman ceton wani illa bi iznihi, in ba da izinin Allah Maɗaukakin sarki ɗin ba? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da yake gaba da bayansa, ya kuma ya san abin da ke bayansu.
Wala yuhituna bihi bi ilmihi, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Su kuma ba su iya game wani abu na Allah Maɗaukakin sarki da saninsa illa bima sha'a, sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah Maɗaukakin sarki ya yalwaci dukkan sammai kuma ya yalwaci dukkan ƙasa. Wala ya'uduhu hifzuhuma, kuma kula da kiyayewa ga sammai ɗin da ƙasai ba sa yi wa Allah Maɗaukakin sarki nauyi. Wa huwa al-aliyu, Allah shine maɗaukaki, al-azimu kuma shine sarki mai girma. Wannan ayar Ayatul Kursi kenan a cikin Alƙur'ani mai girma, tana da darajoji, tana da falaloli masu yawa. Daga cikin darajoji da falalolin wannan aya, Ayatul Kursi, ita ce ayar da tafi kowace aya girma a Alƙur'ani mai girma. In an ce tafi kowace aya girma, ba ana nufin tafi kowace aya yawa ba. A'a, ita ce idan bawa ya karanta ta, to zai samu alkhairi da albarka da falala da tarin lada irin wanda babu wata aya guda ɗaya a Alƙur'ani mai girma da zai samu irin wannan a cikinta in ba wannan ayar Ayatul Kursi ba. Ita ce ayar da take zama tsaro da kariya ga bayin Allah musulmi. Wanda ya karanta ta zai samu tsaro, zai samu kariya. Ita ce aya guda ɗaya wacce ta ƙunshi dukkan abin da yake cikin Alƙur'ani mai girma gaba ɗaya. Saboda haka ne ma hadisai suka zo masu tarin yawa wanda suke kwaɗaitarwa akan a karanta ta ita Ayatul Kursi ɗin. Mutum ya mayar da ita wani wuridi da zai riƙa yi a lokutansa, ya karanta ta da safe, ya karanta ta da yamma, ya karanta ta a lokacin da zai yi bacci. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, ya fitar da wani hadisi daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce Ubayyu ɗan Ka'ab ya faɗa yana ba da labari, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tambaye shi, ya ce mishi, Ubayyu, ka san wace aya ce tafi kowace aya girma a Alƙur'ani mai girma? Ubayyu ɗan Ka'ab ya ce Allah da manzonsa su suka sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga Nana ta mishi wannan tambayar. Sai Ubayyu ya ce ita ce Ayatul Kursiyi ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya buga ƙirjin Ubayyu ya ce lallai ilimi ya nashe ka ya kai Ubayyu ɗan Ka'ab. Kai ɗinnan cikakken malami ne, masanin ilimi. Da wannan hadisin malamai suka ce Ayatul Kursi ita ce aya mafi girma a Alƙur'ani mai girma. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ci gaba da cewa, na rantse da wanda raina ke hannunsa, tana da harshe Ayatul Kursi, kuma tana da labba guda biyu, tana tsarkake Allah Maɗaukakin sarki a daidai kafan al'arshin Allah mabuwayi da ɗaukaka a sararin samaniya. Wani hadisi da al'imamul Bukhari ya fitar, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, hadisin Abu Huraira, Shi Abu Huraira, an tara sadaka da ake tarawa na azumi wanda ake rabawa mabukata, sai aka nada Abu Huraira shine mai kula da wannan sadakar. Cikin dare sai ya ga wani kawai ya zo yana ɗiban wannan abincin sadaka da aka tara. Da Abu Huraira ya kama shi, ya ce, "Ni ko sai na kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam." Sai wannan ya ce da Abu Huraira, "Bukatuwa da iyali da damuwa su suka sa ni na zo na ɗiba. Ka yi haƙuri, na yi maka alkawarin ba zan sake zuwa in yi wannan aiki na ɓarna ba." Sai Abu Huraira ya ji tausayin wannan ya sake shi. Da aka wayi gari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da Abu Huraira, Ya kuka ƙare da mutumin naka jiya da daddare?" Sai ce, "Ya ma'aikin Allah, na kama shi, amma ya gabatar mun buƙatuwa da uzuri da tsananin yunwa da talauci da tarin iyali su suka sanya shi yin wannan aiki na sata, amma ya yi mun alkawari ba zai sake yin sata ba." Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Makaryaci ne, zai sake dawowa yau da daddare ma." Abu Huraira ya ce, "Tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce zai dawo, na san tabbas zai dawo. Sai na je na ɓuya na dakon shi. Ilai ko sai gashi ya zo yana ɗiban abinci. Abu Huraira ya sake kama shi, ya gaya mar irin abin da ya gaya mishi jiya, ya yi mishi alkawarin ba zai dawo ba. Ya ji tausayinsa ya sake shi. Da aka wayi gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A kuka yi da mutumin naka?" Ya ce, "Ya sake maimaita min irin abin da ya faɗa jiya, tausayin shi ya kama ni na sake shi." Sai ce, "Ƙarya yake maka, yau ma zai dawo." Abu Huraira ya ce, "Tun da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai dawo, na san zai dawo. Na je na dakonsa, sai ko gashi ya zo yana satan abinci, abincin sadaka. Na kama shi, na ce, yau rana ta uku kenan. Yau ba wani uzuri da zaka gabatar min, sai na kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai maka irin hukuncin da ya dace da kai." Sai ce, "To mu kulla wata yarjejeniya, ka sake ni, ni kuma zan gaya maka abin da zai amfane ka." Ya ce, "Me zai amfane ni?" Ya ce, "Ayatul Kursi, duk wanda ya karanta ta a lokacin da ya zo kwanciyar bacci, to Allah maɗaukakin sarki zai sa mishi wasu masu gadi cikin mala'iku, za su yi ta gadinsa har gari ya waye, babu wani shaidani da ya isa ya kusance shi." Da ya gaya mishi haka sai ya sake shi. Aka wayi gari, ya je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ce, "Ya kuka yi da mutumin naka?" Ya ce, "Na kama shi, amma ya riya cewa zai gaya min abin da zai amfane ni, ga abin da ya gaya mun." A ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Sadaqaka wa huwa kadhub. Wannan maganar da ya gaya maka gaskiya ce, amma shi tataccen makaryaci ne." Kenan mai ƙarya zai iya yin gaskiya. Wannan dai abin da ya gaya maka gaskiya ne. Ka san waye kuke ta wannan artabu da shi? Abu Huraira ya ce, "A'a, ban san shi ba, ko waye shi?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, "Zaka shaytanu, wannan wani shaidani ne cikin aljannu yake zuwa yake wannan sata." Wannan yake nuna cewa Ayatul Kursi kariya ce. Duk wanda ya karanta ta a lokacin da ya kwanta barci, to babu wani shaidani da ya isa ya kusance shi har zuwa lokacin da zai wayi gari. Wani hadisin da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, yace a cikin Suratul Baqara akwai wata aya, ita ce shugabar dukkan ayoyin Alƙur'ani mai girma. Babu wani gida da za a karanta wannan ayar wanda akwai shedani a cikin gidan, face sai wannan shedanin ya fita ya bar wannan gida. Wannan ayar ita ce Ayatul Kursi. A wata riwayar ta al-Imamul Tirmidhi din dai yake cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi Ya gaya ma Abu Huraira, ya ce komai da ka sani yana da tozo, to tozon Alƙur'ani mai girma ita ce Suratul Baƙara, kuma a cikin Suratul Baƙara akwai wata aya, wannan ayar ita ce shugabar ayoyin Alƙur'ani mai girma gaba ɗayansu, ita ce Ayatul Kursi. Wani hadisin na Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana ya fito zuwa masallaci da daddare, sai ya ga mutane a zazzauna a masallaci, sai ce wane ne a cikin ku zai gaya min ayar da tafi kowace a cikin Alƙur'ani mai girma? Sai Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ai ayar da tafi kowace a Alƙur'ani mai girma ita ce Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai Umar ɗan Khattabi ya tabbatar da shi a wannan magana. A wani hadisin an tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ishara zuwa ga sunan Allah mafi girma, wanda idan aka kira Allah da wannan suna Allah zai amsa, kuma idan aka haɗa shi da wannan suna aka roƙe shi, Allah Maɗaukakin sarki zai biya wannan buƙatar. Asma'u diyar Yazid ɗan Sakan, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa a cikin waɗannan ayoyi guda biyu akwai sunan Allah mafi girma, Ismullahi al'azamu ɗin nan da ake mana barazana da shi. A cikin ayoyi guda biyu akwai wannan Ismullahi al'azamu ɗin, alladhi idza du'iya Allahu bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta, wanda idan aka kira Allah da wannan sunar Allah yana karɓa kiran, sannan idan aka haɗa shi da wannan suna aka roƙe shi, Allah Maɗaukakin sarki yana biyan buƙata, yana bayar da abin da aka roƙa. Wannan ayar na nan a wuraren nan guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum a Suratul Baqara, da kuma Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayar farko a Suratu Ali Imran. Wani hadisin na Abu Umama al-Bahili ya ɗaukaka hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce sunan Allah mafi girma wanda idan aka kira Allah da shi yana amsawa, kuma idan aka roƙe shi yana badawa, sunan yana nan a ƙunshe a cikin ayoyi guda uku a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai shi a aya cikin Suratul Baqara, sannan akwai shi a aya cikin Suratu Ali Imran, sannan akwai shi a aya cikin Suratu Taha. Hisham yake cewa ayar da ke cikin Suratul Baqara ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wacce ke cikin Ali Imran ita ce Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wacce ke cikin Suratu Taha wa anatil wujuhu lil hayyil qayyumi wa qad khaba man hamala zulma. Idan kuka kalli waɗannan surori guda uku, kuka fito da waɗannan ayoyi guda uku, sunayen Allah da aka yi tarayya cikinsu cikin waɗannan ayoyi uku su ne Alhayyu Alƙayyum. Da wannan malamai suke cewa waɗannan sunaye guda biyu, Alhayyu Alƙayyum, su ne Ismullahi Al'azam alladhi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta, wanda idan aka kira Allah da wannan sunan sai ya amsa, idan kuma aka roke shi da wannan sunan sai ya bayar. Mun gane jama'a, wannan yana cikin abin da ke nuna lallai Suratul Baqara tana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma Suratu Ali Imrana ma haka, Suratu Taha ma haka. Abin da ya ba su wannan muhimmancin na daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya kunsa sunan shi mafi girma a cikinsu, shine Alhayyu Alqayyum. Don haka idan ka tashi addu'a zaka roki Allah Maɗaukakin sarki, ka roke shi ka ce ya Hayyu ya Qayyumu bi rahmatika astaghithu. Ka roke shi da wannan.
Ka jira ka ga biyan buƙata, ka yi da tsarkakakkiyar zuciya da yaƙini da tabbacin cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa maka kuma zai biya maka buƙata. Sannan ka nisanci duk abin da zai hana idan ka kira Allah ya amsa, ko idan ka roƙe shi ya baka. Na daga cikin abin da ke kawo cikas idan mutum ya yi addu'a ya kira Allah, Allah ya ƙi amsawa, ko idan ya roƙe shi Allah ya ƙi bashi, na daga ciki akwai cin haram. A guji wannan. Hadisi ya inganta daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ambaci wani mutumi ya zo daga wuri mai nisa, ya yi butu-butu da ƙura, gashin shi ya naɗe saboda baya iya tajewa, bai da sukuni. Ya ce amma abincin da ya ci yake ci haramun ne, abin da yake sha na haramun ne, tufafin da ya sanya a jikinsa na haramcin da ya ci ma tun daga farkon shi har ya girma ya kawo wannan lokaci na haramun ne. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, fa anna yustajabu li hada, ta ina ko Allah zai amsa kiran wannan ya biya masa bukatarsa? A nisanci cin haram. Abu na biyu, idan za ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, kar ka roƙe shi da abin da ya haramta ko abin da yake yana daga cikin yanke zumunta. Allah ba zai karɓi wannan addu'a taka ba. Abu na uku, idan ka tashi roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, to ka nace, ka zage, kai ta yi, kar ka gaji, kar ka ƙosa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce ana karɓar addu'an ɗayanku matuƙar bai yi gaggawa ba, bai ƙosa ba. Sahabbai suka ce, me ya gaggawar ko ƙosawan? Ya ce, sai Annabi ya ce, shi ne mutum ya ce, na roƙi Allah, na roƙi Allah, amma bai bani ba. Daga nan wurin sai me zai faru? Sai ya fasa. Mun gane jama'a, wannan wasu ne daga cikin irin darajoji da falala da matsayi na wannan aya mai albarka, Ayatul Kursi. Na daga ciki hadisi ingantacce, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce babu wanda zai riƙa karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah ta farilla face babu abin da zai hana shi shiga gidan aljanna sai dai mutuwa. Ana jiran ya mutu ne kawai Allah ya sa shi a gidan aljanna. Malam Sa'idi, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa wannan ayar ita ce aya mafi girma duk cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, ita ce mafi falala, ita ce mafi daraja, saboda abin da ta ƙunsa na al'amura masu girma da kuma sufofi na Allah Maɗaukakin Sarki masu daraja. Saboda haka ne hadisai suka zo masu ɗimbin yawa suna karantarwa da kwaɗaitarwa zuwa ga a riƙa karanta wannan aya, Ayatul Kursi ɗin. Mutum ya mayar da ita ta zama wuridi a gare shi a lokutansa, ya karanta da safe, ya karanta da yammaci, ya karanta lokacin da zai yi barci, ya karanta a bayan kowace sallah ta farilla. Allah Maɗaukakin Sarki a wannan ayar yana ba da labari ne game da kansa, buwaye gagar misali. Babu wanda zai ba da labarin Allah kamar shi Allah ɗin. Duk ma wani wanda zai ba da labari game da Allah, sai dai in ya ji ne daga Allah, kuma ba wanda zai ji daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan mu a cikin mu, duk wani wanda zai ce ga sifar Allah ko ga sunan Allah, to bai da wannan mandate din, sai idan aya ce ya gani ya karanta wa mutane, ko kuma hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gani ya karanta wa mutane. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Allahu, wannan shine ismullahil jalala, mafi girman suna cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa a bisa gaskiya da cancantarsa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Shine abin bauta na gaskiya wanda ya zama wajibi akan dukkan mutum ya tattara dukkan nau'ukan ibada da ɗa'a da bauta ya miƙa su ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, saboda kamalar Allah da kamalar sunayensa da kuma kamalar sifofinsa da kuma girman ni'imomi da ya saukar ga bayinsa. Domin saboda shi kansa bawa ya cancanci ne ya zama bawa ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi ne Ubangijinsa, ta hanyar bin umarnin Allah Da kuma nisantar dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane shi. Dukkan wanda ba Allah ba kenan, shi wannan ƙarya ne, jabu ne, batil ne, bai cancanci wani nau'i cikin nau'ukan bauta ba. Dukkan bautar da za a yi ta ga wani Allah Maɗaukakin sarki, wannan bauta ce wacce take rusasshiya, ɓatacciya, lalatacciya, dan an miƙa ta ne ga wanda bai isa ba, bai kai ba, bai dace ba, kuma bai cancanta ba. Allahu la ilaha illa huwa kenan. Alhayyu alqayyum. Waɗannan sunaye ne guda biyu cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Alhayyu, wanda malam yake cewa waɗannan sunaye guda biyu suna nuni da ishara zuwa ga dukkan sauran sunayen Allah gabaki ɗayansu, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Alhayyu ya ƙunshi sifofin da Allah Maɗaukakin sarki ya sifantu da su, sifa na zati. Rayayyen sarki ne shi, wanda rayuwarsa ba ta farko ba, sannan kuma ba ta da ƙarshe. Alƙayyumu shine tsayayye wanda ya tsayu da kansa, baya buƙatar wani dan ya tsayu da shi. Sannan dukkan wani tsayayye a yau to ya tsayu ne da Allah Maɗaukakin sarki. Idan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya sake shi, ba zai iya tsayuwa ba. Alhayatu ta ƙunshi janibin abin da ya shafi dukkan sifofin Allah Maɗaukakin sarki na zati. Alƙayyumiyatu ta ƙunshi dukkan sifofin Allah Maɗaukakin sarki na aiki. An gane jama'a? Allah ya ci gaba da cewa la ta'khudhuhu sinatun wala naw. Gyangyaɗi baya kama Allah Maɗaukakin sarki bare ya bacci. Wanda wannan malamai suke cewa ci gaba da bayani ne na qayyumiyya, tsayuwar Allah Maɗaukakin sarki. Baya gyangyaɗi bare har wani abu na bacci ya kama shi. An gane jama'a? Babu maganar gyangyaɗi a tare da Allah bare ai bacci. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Lallai shi dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗayansu na Allah Maɗaukakin sarki ne. In dai ba Allah ba ne, to komai da ka sani mallakarsa aka yi, kuma wanda ya mallake shi shine Allah mabuwayi da ɗaukaka. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Babu wanda ya isa ya je gaban Allah Maɗaukakin sarki ya nemi ceto a bashi ceton wani in ba da izinin Allah Maɗaukakin sarki ɗin ba. Dukkan ceto na Allah ne shi shi kaɗai, sai dai Allah mabuwayi da ɗaukaka idan ya nufi wani bawa ko wasu bayi da rahamarsa, sai ya zaɓi wasu bayi a cikin bayinsa na gari, ya ce ku ceci su wane da wane da wane da wane, sai su cece su, kamar yadda karatu ya gabata a baya. Ya'lamu ma baina aidihim. Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ke gaban kowa, abin da zai zo a gaba. Wa ma khalfahum, ya san abin da mutane suka baro a bayansu, daga farkonsu har zuwa ƙarshensu, iliminsu yana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wanda suka aikata da wanda suke aikatawa da wanda ma ba su aikata ba, in za su aikata ya za su aikata shi, duka Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai ya kaɗaitu da wannan ilimi. Babu wani mai irin wannan ilimin in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Kuma su ba su isa ba, ba sa iya game wani abu na ilimin Allah da sani sai da abin da Allah ya ga dama. Kenan duk abin da wani ya sani, Allah ne ya sanar da shi. An gane jama'a? Babu wani mai iya sanin wani abu in ba abin da Allah ya sanar ba. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. A wannan ayar, a wannan gabar, Allah ya ce kursiyinsa ya yalwaci sammai, ya yalwaci ƙasa. Kursiyin Allah Maɗaukakin sarki shine al'arshi ko ba shi ba ne? Ba shi ba ne? Kursiyi daban, al'arshi daban? Eh, haka yake. Kursiyin Allah Maɗaukakin sarki ba al'arshi ba ne. Kaf halittun duniya gaba ɗaya, sammai da ƙasa, babu mai girman kursiyi. An gane jama'a?
Shi kuma kursi ɗin idan aka ɗauke shi, duniyan nan gaba ɗaya in aka tattara ta aka ɗora ta akan kursi, to kamar ka ɗauki kwabo ne ka jefa a daji. Mai daji zai san an yi. To idan aka ɗauki kursi ɗin shi kan shi aka ɗora shi a al'arshin Allah Maɗaukakin sarki, shi kuma kamar ka ɗauki kwabo ne shi ma ka jefa a daji. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana saman al'arshi ɗin, ya daidaitu a kansa yadda ya ga dama, yadda ya ƙaddara ya tsara, kuma kamar yadda ya ba da labari. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma. Su sammai ɗin duka da ƙasan ba sa yi wa Allah Maɗaukakin sarki nauyi wajen tsaro da kulawa da su da gudanar da al'amuransu gabaki ɗaya. Wa huwa al-aliyyul azim, Allah Maɗaukakin sarki shine al-aliyu, maɗaukaki. Maɗaukaki a mene? A zatinsa. Maɗaukaki a wurin da yake. An gane? Maɗaukaki a rinjayensa. Komai na Allah Maɗaukakin sarki maɗaukaki ne. Kai ma da kake cewa Allah Maɗaukakin sarki, kana nufin zatin Allah ta ɗaukaka akan komai, kana nufin aikin Allah ya ɗaukaka akan dukkan wani aiki gaba ɗaya ko na wane ne shi. Sannan kana nufin Allah Maɗaukakin sarki shi da zatinsa yana saman komai kuma yana saman kowa. Al'aliyu kenan, uluwa qahrin wa uluwa sha'ni, jalla anil adadi wal a'wani, kadha lahu al-uluwu wal fawqiyya ala ibadihi bila kayfiyya, wa ma adha muttali'un ilayhim bi ilmihi muhaiminun alayhim, wa dhikruhu lil qurbi wal ma'iyya lam yanfi lil uluwi wal fawqiyya, fa innahu al aliyyu fi dunuwihi wa huwa al qaribu jalla fi uluwi. Haka Hafiz Ali Hakam ya faɗa a cikin sullam ɗinsa, yake cewa Allah Maɗaukakin sarki shi maɗaukaki ne a rinjayensa, maɗaukaki ne a sha'aninsa, maɗaukaki ne a zatinsa, maɗaukaki ne yana sama da kowa inda yake, babu wani abu sama da Allah Maɗaukakin sarki. Shine wa huwa zahir, antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, wa antal batinu falaysa dunaka shay. Allah Maɗaukakin sarki kenan. A wannan ayar Allah ya tabbatar wa kansa uluwi kuma al'azimu, mai girma, wanda dukkan wani abu mai girma in aka kamanta shi da girman Allah Maɗaukakin sarki, sai shi wancan ya koma ya laƙume, ya yankwane, ya zama ɗan ƙanƙani, ba koman komai ba ne ba shi. Idan muka san Allah muka fahimce shi a haka, sai mu ga muna girmama Allah, muna kuma ƙaunarsa, muna yi masa ɗa'a da biyayya akan ɗa'a da biyayya akan dukkan wani wanda za a yi masa ɗa'a da biyayya, matuƙar ba ya yi umarni ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi ba. Mun gane wannan jama'a? A ƙarƙashin wannan ayar, Malam Usaimin, Allah ji kanshi da rahama, ya fitar da fa'idoji. Ayar ta ƙunshi jumloli ne guda 10, kamar yadda babban malamin tafsiri Ibn Kasir ya faɗa, shi ma Usaimin ya maimaita. To a cikin wannan aya mai jumloli 10, Malam Usaimin ya fitar da darussa da fa'idoji. Fa'ida ta farko, isbatu hadhihi al-asma'il khamsa, tabbatarwa Allah madaukakin sarki da waɗannan sunaye guda biyar. Akwai Allahu a ciki, akwai Alhayyu a ciki, akwai Alqayyumu a ciki, akwai Al'aliyu a ciki, akwai Al'azimu a ciki. Waɗannan sunayen duka sun zo a cikin wannan ayar, sunayen nan guda biyar. Tabbatar da su ga Allah da kuma tabbatar da abin da sunayen suka ƙunsa na sifofi. Fa'ida ta biyu, isbatun firadillahi ta'ala bil uluhiyya. A wannan ayar akwai tabbatar da kaɗaituwar Allah Maɗaukakin sarki da uluhiyya, kasancewar shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Duk wanda za a bauta mishi koma bayan Allah, to an bauta masa ne ba bisa kan ya cancanta ba, kuma ba zai iya ba wa wanda ya bauta masa ɗin komai cikin abin da yake nema ko ya tsare shi daga abin da yake tsoro yake gudu ba. Haka Allah ya ce la ilaha illa huwa. Fa'ida ta uku, Ibtalu tariqil mushrikina alladhina ashraku billahi wa ja'alu ma'ahu aliha. Anan an rusa tafarkin mushrikai waɗanda suka sanya wa Allah maɗaukakin sarki kishiyoyi, suke bauta musu tare da Allah maɗaukakin sarki. Dan Allah ya ce la ilaha illa huwa. Fa'ida ta huɗu, isbatu sifatil hayati lillahi azza wa jal, tabbatar da sifa ta rayuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa hiya hayatun kamila, rayuwa ce cikakkiyar rayuwa ta kowace fuska. Lam tusbaq bi adam, rayuwar Allah babu wani abu na rasa shi da ya gabaci wannan rayuwar. Wala yalhaquha zawal, kuma Allah madaukakin sarki rayayye ne wanda baya karewa, rayuwarsa babu wani abu na karewa ko gushewa da zai cin masa. Wala tusafu bi naqs, sannan rayuwar Allah madaukakin sarki ba a sifanta ta da dukkan wata sifa ta aibi ko na ƙasa ko ta waya. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine na farko. Abinda ake nufi da na farko, hadisin can da na karanta ɗazu ya fassara mana. Al awwalu falaysa qablaka shay, babu wani abu kafin Allah madaukakin sarki. Al akhiru falaysa ba'daka shay, kai ne na ƙarshe, babu wani abu a bayan Allah madaukakin sarki. Al-zahiru falaysa fawqaka shay, kai ne a bayyane akan kowa, babu wani abu a birbishinka. Al-batinu falaysa dunaka shay, kai ne batin, kai ne a bayan kowa, babu wani abu a bayanka. Allah madaukakin sarki kenan. Ba wani abu a bayan Allah, ba wani abu a samansa, sannan babu wani abu kafin shi, sannan kuma Allah ba zai kare ba bare wani abu ya riski karewan Allah madaukakin sarki. Mun gane jama'a? Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa a wata sura, a wata aya cikin Suratul Furqan, wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayye wanda baya mutuwa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a aya ta 27 cikin Suratul Rahman, kullu man 'alaiha fan, aya ta 26, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, aya ta 27. Kowanne duk wanda ke bayan ƙasa zai ƙare, mai ƙarewa ne shi, wanda zai rage ba zai ƙare ba shine Ubangijinka, fuskar Ubangijinka wacce ta sifantu da girma da daraja da karramawa. Fa'ida ta biyar, isbatul qayyumiyyati lillahi azza wajal, tabbatar da wannan sifa ta alqayyumiyya. In an ce qayyumiyya, me ake nufi? Ana nufin tsayuwa, an gane? Tsayuwa da kai. Mun gane jama'a? Ko da yaushe Allah madaukakin sarki a faɗake yake, a farke yake, dan ya fassara mana qayyumiya ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi yake kula da dukkan duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Idan da Allah madaukakin sarki zai yi bacci, me kuke tsammanin zai faru? Eh, ai komai ya lalace. Eh, ai sama za ta faɗo. To zai riƙe ta? Allah ke riƙe da ita. An gane? Allah ya wuce wasa. Domin Allah ya ce alqayyum, malam ya ce wa hadha alwasfu la yakunu li makhluq. Wannan sifar ta qayyumiyya ba a samun ta ga wani halittaccen abu, li'annahu ma min makhluqin illa wa huwa muhtajun ila ghairihi. Babu wani halittacce face shi mabukaci ne zuwa ga waninsa. Fa nahnu muhtajuna ila al-ummali, muna da buƙatar waɗanda za su yi mana aiki. Wal ummalu muhtajuna ilaina, mu ɗin da ake wa aiki su kuma ma'aikata mabukatu ne zuwa gawa, zuwa gare mu, mu da ake wa aiki. Wa nahnu muhtajuna ila nisa'i, muna da buƙata zuwa ga matayenmu na aure. Wan nisa'u muhtajatun ilaina, mata su ma suna da buƙata zuwa gare mu. Wa nahnu muhtajuna ila al-auladi, muna da buƙatar 'ya'ya. Wal auladu yahtajuna ilaina, 'ya'yan su ma suna da buƙata zuwa gare mu.
Idan aka ce yau ga mutum komai shi yake da kanshi, wannan kamala ce ko gazawa ce? Gazawa ce, kasawa ce. An gane jama'a? Kenan kai ka ce wai kai baka buƙatar kowa, a'a, ba wanda bai buƙatar kowa in ba Allah ba. Shine baya buƙatar kowa, wannan kuma kamala ne gare shi dan ya isa. Kai ko abin da za a samu a tare da kai na rusu yana da yawa. Mun gane jama'a? Akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi ba shi da lafiya, sai ce ya ma'aikin Allah, ka ganni nan ba ni da lafiya, ga yadda ciwo yayi da ni, kuma ina da tarin dukiya, kuma ya ɗaya tilo nake da ita. Yanzu na raba dukiya ta kashe uku, in yi sadaka da 2 bisa 3 in bar ɗaya. Annabi ya ce a'a. In raba biyu in yi sadaka da rabi, annabi ya ce a'a. In raba uku in yi sadaka da 1 bisa 3, annabi ya ce 1 bisa 3, amma shi ma fa da yawa. Da Malam Usaimin ya zo fitar da fa'idoji a ƙarƙashin wannan hadisin, sai ce wannan yana nuna cewa ashe mutum baya iya yin komai shi da kanshi, yana buƙatar na farko wanda zai shawara da su. Har ya kawo misali, in abin da ya shafi addini ne kai shawara da malamai. Idan abu ne ya kama na kana so ka sai gida ko ka gina gida, to ka nemi dillalai na filaye da gidaje. Idan abu ne ya kama na kana so ka sai mota, to ka nemi makanikai masu gyaran mota, su za su gaya maka irin motar da ya kamata ka siya, wacce ba za a riƙa samun matsala kuna raba daidai da kai da makanike ba. Kila an gane jama'a, kenan babu wani tsayayye wanda baya buƙatar kowa in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Yau a ce ga ka, masha Allah, ka kai ka komo, amma kuma baka da mata. Yaya? Akwai tawaya tare da kai ko babu? Akwai tawaya. Eh, akwai tawaya, malam, akwai tawaya. Eh, ba za su gane ba. Ai abin tausayi ne duk wanda bai da mata. Eh, muhtajuna ila nisa'i. Sannan kuma ga mace, duk abin da ake nema tana da shi, ta samu, amma ba ta da miji. Yaya? Eh, to ga ka kai, ga ka da mata amma kuma baka da ɗa, baka haihu ba. Akwai tawaya ko babu? To ga ɗa amma bai da uba, akwai tawaya ko babu? Kaga kowa yana buƙatar kowa. Mun gane jama'a? Malam ya ci gaba da cewa wa nahnu muhtajuna ila mali, muna da buƙatar dukiya. Wal malu muhtajun ilaina min jihati hifzihi, dukiyar tana da buƙatar mu ta fuskacin yadda za a bata kula da kariya da tsaro. Ko ba haka ba ne? Yanzu dukiya na buƙatar ka ko ba ta buƙatar ka? Tana buƙatar ka dan kar ta tozarta. Ko? Kar ka ji an ce dukiya ka ɗauka kawai kuɗi su ne dukiya. Yanzu awaki da kake da su ba dukiya ba ce? Shanu ba dukiya ba ce? Raguna da dawaki da raƙuma duka ba dukiya ba ce? Yanzu idan babu mai su, waɗannan za su tozarta ko ba za su tozarta ba? Za su tozarta. Kaga su ma suna da buƙata zuwa gare mu, kamar yadda mu ma muke da bukatuwa zuwa gare su. Wa tanmiyatihi, suna da bukatuwa zuwa gare mu ta hanyar yadda za mu jujjuya su, mu haɓaka su. Wal kullu muhtajun ila Allah azza wa jal, amma kowa da komai da ka sani shi kuma yana da bukatuwa ne kai tsaye zuwa ga Allah madaukakin sarki. Domin Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ku mutane, lallai ku ne mabukata zuwa ga Allah, Allah kuma shine cikakken mawadaci wanda yake gode wa kansa kuma wanda ya isa kowa ma ya gode masa. Aya ta 15 a suratu Fatir. Wa ma min ahadin yakunu qa'iman ala ghairihi fi jami'il ahwali. Babu wani mutum guda ɗaya da zai ce shi yake tsayuwa da dukkan bukatuwan waninsa a komai da komai. Ko akwai? Ko akwai?
Babu ko? In akwai ku faɗa, kar ku ce iyaye, kar ku ce mazan aure. Ba su ke tsayuwa da komai na bukatun yayansu ba da matansu? Haka ne? Eh, haka ne, haka ne, amma ba haka ba ne. Eh, na ce haka ne domin duk abin da ya taso uba za a nema. Na ce ba haka ba ne domin akwai bukatuwar 'ya'yan da uban ba zai iya ba. Eh, akwai bukatuwansu na karatu. Yanzu mu muke karantar da 'ya'yanmu islamiyya da boko. Akwai bukatuwarsu na lafiya, in ba su da lafiya mu ke tsayuwa mai musu magani, da ire-iren waɗannan bukatun wanda mu ma ba za mu iya ba. An gane jama'a? Don haka babu wani da zai ce shi ne ya tsayu da bukatuwan wani 100%. Bal fi da'iratin dayyiqa, bukatuwar da muke biya wa junanmu a wata da'ira ce kuntatacciya. Walihadha qala Allah ta'ala, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya ce, afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu wanda ya tsaya da cika bukatun dukkan wata rai gaba ɗayanta da abin da take aikatawa duka Allah yake bata, daidai yake da wanda bai wannan ba? An gane? Yani Allahu, wanda yake da wannan sifar shine Allah. Fala ahada siwahu qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Allah, babu wani mutum da zai ce shi yake tsaye akan dukkan wata rai ko akan wata rai ko kwara ɗaya ce, duk abin da take da shi da abin da ta samu gaba ɗaya daga wurin shi yake. An gane? Mun gane jama'a? Sai Allah. In lafiya aka samu kai tsaye daga Allah ne. Idan abinci aka samu kai tsaye daga wurin waye? Daga wurin Allah ne, sai dai ya sa sanadi. Kuma wannan abincin ma da yayan suke ci su rayu. Yanzu muna da tabbacin 100% abincin da muka aje shi ƴaƴanmu suka ci suka rayu suka kawo yau? Muna da shi? Wa yake da shi? Wa yake da wannan tabbas ɗin? A gidanka ne ka sa abin da aka ci, in aka je anguwa fa, in aka je makaranta fa, kila mun gane akwai wasu abubuwa wanda suke ba ma kallon su, amma kuma haka suke. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Fa'ida ta shida, annallaha ta'ala ganiyun amma siwahu. A wannan ayar mun samu tabbacin cewa Allah maɗaukakin sarki mawadaci ne daga dukkan abin da daga dukkan wanda ba shi ba. Duk wanda ba Allah ba, to Allah mawadaci ne barinsa. An gane? Ya wadatu, baya buƙatarsa, bai buƙatar kowa, bai buƙatar komai a wurin kowa. Wa anna kulla shay'in muftaqirun ilaihi ta'ala, kuma komai mabuƙaci ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Fa in qulta kaifa tajma'u baina hadha, idan ka ce ya zaka hada wannan maganar wa baina qaulihi ta'ala, da kuma fadan Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum, ya ku waɗanda suka yi imani in kuka taimaki Allah shi ma Allah zai taimake ku. Ya za a hada wannan? Gashi mun ce Allah, malam ya ce Allah baya buƙatar kowa, kowa ne yake da buƙata zuwa ga Allah. Gashi kuma Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani in kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ashe ana taimakon Allah kenan. Haka ne? Haka ne? Wa qaulihi, da kuma faɗan Allah, wala yansuranna Allahu man yansuru, wallahi sai Allah ya taimaki wanda ya taimake shi. Fa asbata annahu yunsaru, a waɗannan ayoyi guda biyu Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa ana taimakon sa. Fal jawabu, amsa a nan, annal murada bi nasrihi ta'ala, Nasru dinihi. Abinda Allah yake nufi da a taimake shi, yana nufin a taimaki addininsa ne. In ka taimaki addinin Allah, zai taimake ka. Kuma addinin Allah ɗin nan, in ka taimake shi, kayi mawane. Ila mun gane jama'a. Fa'ida ta bakwai: tadammana al-ayatu, tadammunu al-ayati lismillahi al-a'zami. Wannan ayar ta ƙunshi ismullahi al-a'zam. Da wannan ne ake cika mana wuri, ake cin mu da buguzin kai yana da ismullahi al-a'zam. Eh, kaje ka same shi, ismullahi al-a'zam ne da shi. Sai ka ɗauka Allah ya mishi wahayi ne ya sanar da shi, shi kadai, ba wanda ya sani. Kuma ƙarshen ka tambaye shi me ismullahi al-azam din, sai kaga duka makame ne, shi ma bai sani ba. An gane jama'a? Kai, biɗa ta ci kasuwanta a garin nan, a duniya. Yasa ba za su so sunna ba. Me zai sa su ji daɗin sunna bayan duk an zo an watsa musu kasuwa? Zuwan sunna ne fa mutane suka gana a ce su ma suna da matsayin da in sun roki Allah, Allah zai amsa. Amma da sai dai ka tara kuɗinka ka kai ma wani ƙato ya kwashe daren shi gaba ɗaya yana bacci. In kuma Allah ya nufin biya maka buƙata, buƙatar ta biya, maimakon ka gode wa Allah sai ka ce wancan shi ne yayi aiki, bayan ba aikin da ya maka. Fi qaulihi ta'ala, ismullahi al'azam yana nan cikin faɗan Allah madaukakin sarki, alhayyul qayyum. An gane? Wa qad zakara hadhani al-ismani al-karimani fi thalathati mawadi'a min al-Qur'an. Allah madaukakin sarki ya ambaci waɗannan sunaye guda biyu a jere haka a wurare guda uku a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai a suratul Baqara, akwai a suratul Ali Imran, akwai a suratul Taha. Suratul Baqara Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Suratu Ali Imran Allah madaukakin sarki ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Suratu Taha Allah madaukakin sarki ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Qala ahlul ilmi, Malam Usaimin ya ce malamai suka ce wa inna ma kana lismul a'zam fi ijtima'i hadaini lismain. Ismullahi al'azam yana haɗuwa ne idan waɗannan sunaye guda biyu suka haɗu. Alhayyu shi kadai ba ismullahi al'azam ba ne. Alqayyum shi kadai ba ismullahi al'azam ba ne. Sai biyun sun haɗu. An gane jama'a? Li'annahuma tadammana jami'al asma'il husna. Domin waɗannan sunayen guda biyu, alhayyu da alqayyum, sun ƙunshi dukkan sunayen Allah mafiya kyawun sunayen nan. Fasifatul kamali fil hayy, sifa ta kamala tana cikin alhayyu, wa sifatul ihsani tana cikin wasultani fil qayyum, sifa ta kyautatawa da kuma iko yana cikin alqayyum. An gane? Allah kammalallen sarki ne, kuma shi ke da rinjaye, kuma shi ke kyautatawa dukkan wani wanda kaga an kyautata masa. To idan kana neman kammalallen sarki da yake da kamala ta ko'ina, yana nan a ƙunshi a cikin alhayyu. Idan kana neman wanda yake sadar da ihsaninsa da kyautatawarsa zuwa ga bayinsa gaba ɗaya, kuma shi ke da rinjaye, abin da ya ga dama shi yake faruwa, yana nan a cikin alƙayyum. Mun gane wannan jama'a? Fa'ida ta takwas, imtina'u sinati wan naumi lillahi azza wa jal. Mun ji cewa ba mai yiwuwa ba ne gyangyaɗi ya kama Allah madaukakin sarki bare ya bacci. Wa zalika likamali hayatihi wa qayyumiyyatihi, saboda kamalar hayatu, rayuwa ta Allah madaukakin sarki, da kuma kamalar qayyumiyya, tsayuwa da kansa na Allah madaukakin sarki. An gane?
Malam ya ci gaba da cewa qad yutlaqu bi i'tibari al-aghlab al-akthar li'anna al-kamal bihaythu la ya'tarihi ma adna naqs. Rayuwar Allah babu wani abu komin kankantansa na gazawa ko kasawa ko tawaya a rayuwar Allah baya faruwa. Domin Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wa hadhihi min as-sifatil manfiyya. Wannan na daga cikin sifofi korarru ga Allah madaukakin sarki. Akwai sifofi tabbatattu ga Allah, akwai kuma sifofi korarru ga Allah. An gane? An gane? Daga cikin sifofi korarru ga Allah akwai gyangyaɗi, akwai me? Akwai bacci, akwai gajiya. An gane? Da ire-iren su wanda Allah ya kore wa kansa. Wal imanu bis sifatil manfiya yatadammanu shay'ain. Yin imani da sifofi korarru da Allah ya kore wa kansa ya ƙunshi al'amura guda biyu. Ahadihima, na farko, al-imanu bintifa'i sifatil mazkura. Kai imani wannan sifar da Allah ya ambata ya kore wa kansa, kai imani ka yarda cewa wannan korarriyar sifa ce ga Allah. Wasani, na biyun, isbatu kamali diddiha, tabbatarwa Allah da kamalar kishiyar abin da Allah ya kore masa. Mun gane? Yanzu a cikin alhayyu Allah ya tabbatarwa kansa sifa ta me? Ta rayuwa. Da ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, nan ya kore wa kansa gengedi, ya kore wa kansa sifa ta yin bacci. To idan zaka tabbatarwa Allah da kishiyar haka a bisa kamalarta, sai ka tabbatar masa da me? Eh, ai ka ja da yawa ka ce alqayyumiyya ko? Mun gane jama'a? To wane ne kuma qayyum? A yanzu aka samu wani aka ce baya gengedi kuma baya barci, kamala ce ko matsala ce? Dan shi ba qayyum ba ne, so yana buƙatar sai yayi bacci. Wani hadda allura da ƙwayoyi za a haɗa mishi dan dai ya samu yayi bacci. Ran da yayi bacci kuwa, ran nan an dinga shelantawa kenan, kai alhamdulillah yau ya samu yayi bacci. Ana ta murna lafiya ta samu saboda an yi bacci. Dan shi ba qayyumi ba ne. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Li'anna al-kamala qad yutlaqu bi'tibari al-aghlab al-akthar, domin kamala akan cewa na kamili ne idan aka kalli abin da yafi rinjaye a tare da shi, sifofi ne na kamala. Wa in kana yaridu alaihi an-naqsu min ba'di al-wujuh, duk da cewa akan samu wani abu na gazawa ko kasawa ko tawaya ta wasu fuskoki a tare da wani, amma a cewa na kamili ne. Ana cewa haka ko ba a cewa? Ana faɗa. Lakin idza nufiya an-naqsu fa ma'anahu anna al-kamala kamalun mutlaq. In aka kore gazawa ko kasawa ko tawaya, wannan yana nuna cewa sifar da take kishiyar wannan abin da aka kore din cikakkiyar ta ce. An gane? An gane? Mun gane kuwa jama'a? Allah ya dacar da mu. Malam ya kawo misali, ya ce akan ce fulanun karim, kai wane karimi ne, akwai kyauta. Faqad yuradu bihi annahu karimun fil aghlab al aksar. A iya faɗan haka ana nufin cewa kai yana kyauta a mafi yawan lokacinsa. A mafi yawan lokacinsa kyauta ce aka san shi da ita. Wannan yana nuna cewa akwai lokacin da baya kyauta ko baya nunawa? Yana nunawa. Fa idza qila fulanun karimun la yabkhalu, idan ko aka ce wane mai kyauta ne baya ruwa, faqad yuradu bihi annahu ulima anna al-murada kamalu ƙarami. A nan wurin ana nufin cewa lallai kyauta ce tsantsarta, babu wani abu na ruwa a tare da shi. Kun gane bambancin? Ce kai wane karimi ne, Da kuma a ce wane karimi ne baya ruwa, akwai bambanci ko babu? An ce wane karimi ne, a mafi yawan lokaci kyauta ce aka san shi da ita. Amma aka ce karimi ne baya ruwa, an tabbatar masa da sifar da take ta karamci, sannan an kore masa kishiyarta, sifa ta me? Ta ruwa. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. Wa huna an-nafyu hasala bi qawlihi ta'ala, a nan Allah ya kore wa kansa irin waɗannan sifofi da ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lalle gengedi baya kama Allah bare ya bacci. Fadalla ala kamali hayatihi, wannan yana nuna kamalar rayuwar Allah madaukakin sarki, wa qayyumiyatihi, da kuma kamalar qayyumiyya, tsayuwar Allah mabuwayi da ɗaukaka da kansa. Fa'ida ta tara, isbatu sifatil manfiyya. Ashe akwai wasu sifofi wanda suke korarru ga Allah madaukakin sarki. Mun gane? Sifofin Allah akwai musbata, akwai kuma manfiya. Waɗanda suke ababen tabbatarwa ne, Allah ya tabbatarwa kansa, da waɗanda suke ababen korewa ne, Allah ya korewa kansa. Mun gane wannan? Domin Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kaga maganar gyangyaɗi, Allah ya korewa kansa wannan sifa, sifa ce manfiya ga Allah. An gane? Sannan ya korewa kansa sifa ta bacci, sifa ce manfiya ga Allah madaukakin sarki. Wannan kuma yana nuna cikar kamalar kishiyar gyangyaɗi da bacci, shine qayyumiyya, alhayatu da alqayyumiyya. Fa'ida ta 10, umumin mulkin lahi, gamewar mulkin Allah komai da kowa da ko'ina. Dan ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard. To ina ne kuma ba ma fi samawati wa ma fil ard ba, ina ne? Kenan ko ina mulkin Allah ya kai nan wurin. A ƙarƙashin wannan malam ya ce wa yatafarrawa ala kaunil mulki lillahi Allah na tasarrafa fi mulkihi illa bima yardahu. Tunda komai mallakar Allah ne, to abin da haka yake nufi shine karmi wani abu a cikin mallakar Allah sai abin da Allah ya yarda da shi. Mun gane? Mun gane wannan gabar? Da ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, ba wai iya labari ake baka ba. Tunda nashi ne, to kar kai wani abin da za ka yi da abin da yake na Allah ne sai da yardan Allah, sai abin da Allah ya ce ka yi. An gane? Duk abin da ka gani a tare da kai aro Allah ya baka, idan nan aro Allah ya baka. Dan haka ya tsara maka abin da zaka kalla. Kenan kar ka kalli wani abin da ba wannan ba. Hannu ɗin nan da ake cewa naka, aro Allah ya baka, dan haka ya tsara maka abin da zaka taba ko ka ɗauka ko ka aje ko ka karɓa ko ka miƙa. Kar ka yi wani abin da ba wannan ba. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta 11, annal hukma shar'i bainan nas wal fasla bainahum yajibu an yakuna mustanadan ala hukmillahi. Dukkan wani hukunci na shari'a da za a yi tsakanin mutane, da wani abu da za a yi na raba gaddama tsakanin mutane, ya zama wajibi ya zama an dogara ne akan abin da Allah ya hukunta. Wa anna i'timad al-insani ala hukm al-makhluqina wal qawanin al-wad'iyyah naw'un min al-ishrak billahi azza wa jalla. To mutum ya dogara akan wani hukunci da wasu mutane suka zauna suka shirya suka tsara suke gudanarwa, ko wasu dokoki da aka tsara, constitution, malam ya ce nau'un min al-ishraki billahi azza wa jalla, wannan wani nau'i ne na yi wa Allah madaukakin sarki shirka. Li'anna al-mulka lillahi azza wa jalla, domin za a yi aiki ne a cikin abin da yake mallakar Allah ne, don haka kar a yi wani abu sai abin da Allah yake so ya tsara yadda. Ya za ku ce a wannan gabar? Haka ne ko ba haka ba ne? Eh? Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu ya za mu yi? Da yanzu nan dukanmu mushrikai ne kenan. To ya za mu yi? Ko ba da dama a yi tunani? Eh? Sai an yi tunani? Yin hukunci tsakanin mutane da gudanar da al'amura a ƙarƙashin tsari na constitution, wannan wani nau'i ne na shirka.
To ya za mu yi? Eh? Na'am? To shi lalura baya karewa? Wa ke sanya ta zama cikin lalura? Eh? Amma mun kin? Ba mu ke tallata 'yan takara har muke gaba da juna a kansu, muke zagin juna ba. To tirsasa mu aka yi? Abin da ke gabanmu shine mu san da wannan. Muna yin shi ne a halin yanzu, ba mu kai matsayi ko matakin da za mu iya canza ba, amma kowa ya sa a ran shi cewa wannan ba shi ne daidai ba. Na Allah shi ne daidai. Kuma duk lokacin da ta dama ta samu, za mu kawar da wannan ɗin, mu tabbatar da shari'ar Allah. In an gane jama'a, Allah ya datar da mu. Amma kar wani ya ji wannan ya ce, to ai tunda haka ne ma ba zan fita in yi zaɓe ba. To kar ka fita ɗin. In dai ka fita za a yi, in kuma baka fita ba fa, a za a fasa? Kuma ta yi ƙuri'arka ta ba da rinjaye, rasa ta kuma ya samar da tasgaro. Don da ƙuri'a ɗaya mutum na iya cin zaɓe, rasa ƙuri'a ɗaya mutum na iya faɗuwa zaɓe. Kenan abin da wasu mu ke yi cewa wai su sun gaji ba za su yi zaɓe ba, kuskure ne. Tunda dai sai an yi zaɓen nan dole a lokacin da aka ce za a yi, kuma ranar da aka ce za a rantsar dole sai an rantsar, za fa a rantsar. Kuma ga baki kirin, ga baki-baki. An gane jama'a? To kai me yake wajibi a kanka yanzu? Ka je ka danna ma baki-baki. Ila an gane, ai a rashin uwa ake uwar ɗaki. An gane karatun kuwa? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta 12, ina ga a nan za mu kwana, domin fa'idojin suna da ɗan yawa. Kuma na ce insha Allah zan riƙa tsayawa a kan lokaci, ƙarfe 8 zan riƙa tsayawa insha Allah. Daga nan wurin sai a kira sallah, in akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi, sai kuma mu kwana. Na? A yanzu ne kuke son in karanta kuma a ɗauki mataki? To, wannan karatun? To, ai tunda ba ku ga mun tun farko ba shikenan. Eh? To bara a kira sallah tukuna da Allah. Ina sarkin lada ne? Bismillah.